Mutum malam ya ce, malam, a karatun satin da ya wuce an yi bayani akan bakance. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya yi bakance cewa zai je Makka a ƙasa, bai je ba sai ya mutu. In sai an cika masa bakancan? To, shi asali kamar yadda wannan mata ta ce za ta maka a ƙasa, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ki hau ki tafi abin hawa, Allah ta'ala wadatacce ne ga barin azabtar da kanki. So tunda dai bakancan na hajji ne, cikin danginka wani sai ya maka hajjin kawai a jirgin sama. Shi ba sai ya tafi a ƙasa ba don kakka wahalar da shi. Asali wata mata ta shiga jirgin ruwa, sai aka samu hatsari na tambal-tambal. Sai ta wa Allah alƙawari, ya Allah, ina son ka tseratar da ni, in ka tseratar da ni zan yi azumin wata guda. Bayan ta tsira kuma sai ta mutu ba tare da ta yi azumin ba. Shine yarta ta zo ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, shin zan iya mata wannan azumi? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ana bin baba ki bashi, kun ga kiyasi ya zo, in ana bin baba ki bashi, in kika biya mata kin sauke mata nauyi. Tace ya ce to fa dainullah a haƙu an yi quda, bashin Allah shi fi cancanta a biya. Sumi an ummiki, ki je ki wa babaki wato azumi. Kun ga ashe kenan bidan mutum ya bakance za a sauke masa in ya rasu, wato ba tare da yayi ba cikin danginsa, sai ko ƴaƴansa ko zuriyarsa wani sai ya sauke masa. Dama na ce bakancan kala biyu ne, akwai bakance mutlaqan, akwai kuma muqayyad. Mutlaq shine ka ce na yi alƙawari duk wata sai na yi azumi uku, baka ce sai an min kaza ba. Wannan kuma kace idan Allah ya sa na samu nasara, na samu kasuwa, na sai da kayan nan, na aure, na zauna lafiya, na ci jarabawa, kayan nan da suka makale min wuya, Allah an ka kawo kasuwa aka siyar zan fitar miliyan 1 a cikin yi sadaka. Sai Allah ya kawo kasuwa aka siyar, to dole ka fitar. In an kace duk wata na alƙawari zan yi sadaka 10,000, to wajibi ka dinga yi duk wata. Kai ka dora a kanka, ba dora ma ba, amma sai ka yi dole. Yufuna bin nazari wal yufu nuzurahu.